Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na mana musamman yau za mu tattauna. Kuma ina cikin garin birnin Kebbi. Ina tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Kebbi, Alhaji Sama'ila Ƙaro birnin Kebbi. Sama'ila, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai.
Duk wanda ka gani cikin wanga shiri, Alhaji Sama'ila Ƙaro, kowa da dalili da hujjar da ka kawo shi. Yau hili naka ne, ka ce ka zo kana da magana da kuma saƙo da kake so ka isar da kanka. Mi a saƙonka, mi ka zo da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar jihar Kebbi, abu na farko muna jaddada godiya da sa albarka ga uba garan mai son ci gaban jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi, wato Alhaji Muhammadu Muhammadu Tambuwal.
Dan Sakkwato.
Dan Sakkwato.
President.
President.
Eh.
Dalilin da yasa na faɗi haka, ni ne shugaban gidan damben jihar Kebbi wanda sanin kowa ne gidana ya faɗi ya mutu mutus dalat dalat. Na tashi katanas na tahi Sakkwato, ni same shi, ni roƙe shi, ni ce mai ya sani ni ban da kokobo, kuma ina son dambe. Akan damben ga duk abin da aka garan na sayar da shi, kuma ban iya bari ne. Ina neman taimako ya taimake ni, ya zo jihar Kebbi ya taimaka mini, dambe na ya tsaya. Ya yi na'am, ya sauke ni, ya zannar da ni, ya saurare ni gaba da baya, ya ce lalle lalle haka ne, kuma insha Allahu zai taimaka saboda Kebbi ƙaunar Sakkwato ce.
Wannan gaskiya ne.
Na ce alhamdulillah. Ya yi magana da ni, ya sa lokaci na zo gidan dambe, na yi sanarwa, na faɗa ma duniya cewa uba garan na je na roƙe shi alfarma ya zo Kebbi ya taimake ni. Allah ya ƙaddari ya sa lokaci, kuma insha Allah su sani dattijo ne bai magana biyu. Mutane suka zo suka ce yaushe na fara dambe bale har in je in samu ɗan Tambuwal har ya yadda cewa zai zo Kebbi. Na ce ba haka nan ba ne. Idan Allah ya ƙaddari mutum dattijo ne, yana da amana, yana son ka, yana son ci gaban al'umma, kuma yana da kishi. Idan ka je ka nemi abu gare shi, in Allah ya so, in yana yiwa zai gaya maka. Idan bai yiwa kuma zai gaya maka cewa tabba abin nan bai yiwa. Ina faɗi wasu na dariya, wasu na mi. Muka je muka yi ta haƙuri. Ranar da Muhammadu Muhammadu Tambuwal ya ce zai zo, bai saba ba, ranar nan Allah ya kawo shi jihar Kebbi.
Gaskiya ne.
Ga mu tare da shi, masu ganin cewa abin nan bai yiwa, Allah ya yi shi saboda wannan mutum mutum ne adali, mai tausai, mai son ci gabana, mai son ci gaban jihar Kebbi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, ya zo jihar Kebbi, duniya ta gani, ba wai jihar Kebbi ɗaya ba. An yi dambe kuma ana nan ana yi. Ku sani 'yan al'ummar jihar Kebbi, ko da ni je ni roƙi Tambuwal bani da ko naira 10.
Aka zo gate ɗina ma na gidan dambe ya ɓalle ya faɗi. Haki ya yi yawa cikin gidan dambe. Ya zo ya tambaye ni mi an matsala, ni ce mai babu, ya ce ba gaskiya ba ne. Sai na faɗi matsala wadda za a taimaka mini kamin ya zo.
Gaskiya ne.
Na ce mai to matsala guda ce, mu nome cikin gidan nan da waje, gate kuma ya faɗi. Mun yi magana da mai aiki, kuɗi na naira 25,000. Gidan dambe za a nome shi naira 100,000. Ya ce shi ɗaya, na ce in akwai wani abu ka faɗi, na ce babu. Ya ce to naira 100,000 ka yi lalurar iyalinka. Waɗanga kuɗi naira 125,000 ka je ka gyara duk abin da ka son ka gyara. Ba bashi ba ne. Ka ba ni tausai. Ka Babu rance, babu ƙarya, babu laɓe-laɓe.
Ba rance ba ne, kyauta ya baka ka gyara sana'arka.
Yanzu in ana son in gwadi debit alert na kuɗin da ya tura mini, na ajiye shi don tarihi. Saboda a rayuwa idan mutum ya taimake ka, ka tsaya bisa gaskiya, ka riƙe shi da amana. Ban taɓa samun wanda ya taimake ni a rayuwa ina cikin wani hali wanda ya kai Muhammadu Muhammadu Dan Tambuwal. Muna da al'umma jihar Kebbi, ɗan siyasa nake, ina cikin masu ba gwamna shawara. Gwargwado babu abin da mai girma gwamna zan je gare shi nema ban samu ba. Amma ban taɓa zuwa wurin mai girma gwamna nin nemi ya taimake ni ga harkar dambe ba. Amma in akwai wata matsala wadda ta shahi al'umma, ina zuwa da ita wurin mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya saurare ni.
Amma da kanka baka taba ce mai kana buƙatar shi tallafa ma wurin harkar damben ka ba?
Amma da kaina in ce ya taimaka mini wurin harkar dambe, wallahi ban taɓa ba.
Na'am.
Mutane sun yi ta ba da shawara kala kala, ban yi ba. To alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiya da goyon bayanmu ga wannan gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu da wani masoyi na yi kuma ubagaran, wato Alhaji Cika NUT, wanda babu dare babu rana kawuna ne, ba abin da zan nema gare shi ban samu ba. Alhamdulillahi, yana iya ƙoƙari na yi ga waɗannan abubuwa na dambe da nika yi, sai ni ga cewa bai kamata a ce ko yaushe duk abu ya taso shi zan je in samu shi, abin ya yi yawa. Alhamdulillahi dai, Alhaji Muhammadu Dan Tambuwal, al'ummar jihar Kebbi na alfahari da kai. Al'ummar jihar Kebbi suna ƙara jaddada godiyarsu gare ka da kuma gwamnatin jihar Kebbi suna ƙara ba da godiyarsu da goyon bayansu gare ka bisa ga namijin ƙoƙarin da ka yi na zowa ka sa dukiyarka, ka sa ƙarhinka, ka sa jininka, ka sa al'ummarka su zo sada zumunta tsakanin jihar Kebbi da jihar Sokoto.
Wannan haka yake.
Wanda yake duk wanda a jihar Kebbi, wanda annan cikin jihar Kebbi, ban je wurin shi ne roƙe shi na ce mishi yau ɗan Tambuwal zai zo jihar Kebbi, ina son ya taimaka mini da naira 5,000 ba. Domin in na je na yi haka nan, ban gode ma ɗan Tambuwal ga abin da ya yi mini ba.
da irin ƙoƙarin da yawa Wannan gaskiya ne.
To wannan abin alfahari ne, wannan abin ci gaba ne, wannan abin ban ma san abin da zan ce ma Alhaji Muhammadu Dan Tambuwal ba game da abin da ya yi min a rayuwata. Ina da motoci, ina da abubuwa kaddara na sai da su saboda ɗaya ina da ra'ayin damben ga. An yi, an yi, an yi in bari, na bari.
Kuma duk damben ya canyi.
Damben ya canye. An wayi gari ina tabbata maka abin da na hi ƙarhi ya hi ƙarhi na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina da abokai waɗanda su ma suna iyaka ƙoƙarin su, kamar irin su Bawa Baliyan, irin su Kalala. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun kai ƙarshe su karan kansu ba su da.
Na ja na tsaya, an ka ce ba ni iyawa, na ce ina iyawa, saboda ina ɗaukan marai ko da banda. In shiga nan, in hita nan, in ci bashi nan, in ci bashi nan, in ci bashi nan. Wallahi aƙalla yanzu abin da aka bi na aƙalla ƙaramar ƙarya mutum guda akwai mai bi na naira 400,000, akwai mai 700,000, akwai mai 800,000, akwai mai 100,000, akwai mai 50,000.
Wai ƙaro, duk cikin damben ga sun ka shige?
Wallahi duk cikin damben ga a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa, babu wanda ya taɓa kafa damben jihar Kebbi yayi wata 2 shina yi ne. In akwai shi a hita a bani ansa. Yau akalla cikin shekara ta biyu nake ina dambe jihar Kebbi.
Ƙaro, kuɗin nan da kake magana, shin 'yan dambe kake tura mu suna canyewa ba su zuwa, ko kuma management ɗinka kake ba kuɗi suna tonto? Ya dai kuɗin ga ka lalacewa haka?
Yadda kuɗin ga ka lalacewa, ni yadda gare ni.
To.
Idan na yi magana da ɗan dambe ya yi alƙawali cewa zai zo a tura musu kuɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa zan tura musu. Za ka tura ma ɗan dambe kuɗi, wallahi bai zo ba. Wani ya zo, ku yi magana, ka tura mishi kuɗi, shi ma bai zo ba. Wani ya zo, ka tura mishi kuɗi, shi ma bai zo ba. Ba gajiya ni kai ba. Abin da yasa ban gajiya, ganin aka yi kamar wayo na aka yi muna. Ana amshe kuɗaɗenmu, ba a zuwa. So sai na yi ittifaƙi cewa to ni dai wanda duk ya ce ya yi rantsuwa da Ubangiji da ya ce zai zo, to zan tura mishi kuɗi in ina da su. In ya dibi Allahn da ya ce ya zo don kan shi, in bai zo ba kai na sha kai ƙara ga ƙungiya ta ƙasa. Kai akwai ranar da Alhaji Tanko darakta, haɗaɗɗiyar ƙungiya, ita karan kanta ta taka rawar gani a jihar Kebbi.
Na'am.
Domin wannan damben ya tsaya. Bai tsaya ba. Saboda muna nesa ƙwarai, muna cikin loko. Ni kuma dalilin da ya sa nika son dambe, a ce mu a tushen dambe jihar Kebbi, a ce kuma ba muna ka yi ne ba, wani wuri ne ake yi ne. Na hi son in tsaya ga damben ga in jajirce gare ko ban samun komi, in ya tsayi ko da anshe shi aka yi garan a anshe. Amma dai na zama sanadin kahuwa tai domin kishin jihata, domin aƙalla kai ka sani ina da sarkin dambe nawa a jihar Kebbi?
Uku. Kana da Garkuwar Cindo, kana da Dogon Kyallu, kana da Dogo Mai Takwasara. Ya rasu.
To alhamdulillahi, ɗan Tambuwal ya zo Kebbi ya taimaka muna, kuma yana nan yana bisa ga taimaka muna. Abinda yau ya ɓata min rai, ya hana min kwana, ya hana min zama.
Tau ƙaro.
Yau a ce mutum ya taso daga wata jiha, baka ba shi ko kobonka ba, baka ce mai komi ba, ka je ka neme shi, ka nemi alhurma ya zo ya taimake ka, ya taso ya zo. Wani ya zo ya shiga gidan dambe, Alhaji Sule Midiya, bai san shi ba.
To.
Ya ce, wane, don ku da zo jihar ga don in taimaki ɗan uwanku ya tsaya ga ƙafafun shi. Don haka duk wanda zai shiga gidan ga sai ya biya zai shiga gidan ga. Kuna nikawa wanga yaƙi. Bai kamata matsayina a ce na tsaya bakin gate da kaina in anshi kuɗi ba ko in target. Ina da yara kuma gwargwado Allah ya rufa min asiri. Daga nan abin ya zama wani abu wanda bai kamata ba. Abin da bai kamata ba, tsayawa Alhaji Sule ya hito ya faɗa ma duniya cewa babana, mahaifina, ya zo da 'yan ta'adda, ya zo da gariyo a jihar Kebbi. Wallahi ya ci zarafin jihar Kebbi. Ba ni ya ci zarafi ba, ni ya ci zarafi na alright, domin ya kira ni, ni ce mishi ya yi haƙuri. Wallahi ɗan Tambuwal bai san shi ba. Kuma shi da ka son gidan damben ga ya ci gaba, muna wahala da shi. Bai kamata ya tsaya gaddama don bai san shi ba. Kamata ya in nawa na an ka ce mai, in bai iya haƙuri in zo, ya biya ya shiga. In na zo in ce ma ɗan Tambuwal wane shi an wane kaza.
Wannan shi ya daidai.
Kaga Mun ba shi goyon baya, mun ƙara mai ƙarfin gwiwa.
Kwarai da gaske.
Mun yi mishi ɗa'a, mun yi mishi biyayya, domin baƙonka annabinka ne. So daga nan kawai aka gwada min YouTube, Alhaji Sule ya shiga ya ci zarafin ɗan Tambuwal, wanda baƙonmu ne na alheri, wanda ka son ba wai ni na hika son ci gaba ba, jihar Kebbi ce ya son ta ci gaba. To duk mutumin da zai kawo abin ci gaba a jiha, wani ya zo ya ci mutunci ne, to bai raga ma jihar Kebbi ba, bai raga muna ba. Don haka bai kamata mu yi shu ba, ya kamata mu ma mu hito mu nuna hushi da ɓacin rai na abin da an kawa baƙon da ya kawo mana alheri a jihar Kebbi.
Wannan gaskiya ne.
Waɗannan abubuwa da muke yi su ke sa ko da wani yana son ya zo da wani abu na alheri sai ya ƙi zuwa, saboda ya ga wani ya zo an ci mutunci ne. Matsayin Alhaji Sule ya wuce ya tsaya ya yi gaddama a kan shiga gidan dambe. Ko mutum 100 yana iya biya ma gidan dambe, amma ya tsaya ya yi gaddama har ya hito ga duniya ya faɗa ma duniya cewa wai gidan dambe haya an ka ba ɗan Tambuwal, ba gaskiya ba ne. Ɗan Tambuwal shi ya ɗauki nauyin gyara min gidan dambe, daga bakin noman da an ka yi bakin gate da gate ɗin da ya lalace, da ni karan kaina da waɗanda a tare da ni, babu abin da bai yi ba tun bai zo ba har ya zo, kuma yana nan yana yi. Kuma ya zo ya sa kuɗin shi naira miliyan 2, ya ce a yi dambe, ya ga su yi kaɗan, kuma ya ce ya ƙara naira miliyan 2, ba wanda ya bashi ko naira. Ni ga ni da kamar ga magana.
A kai ko sisi ba ka da kace.
A faɗa mini mutum guda wanda ni je ni wa complain cewa ga matsala, yaya na za a yi? Ɗan Tambuwal ce kakka wa kowa complain. Zan zo saboda jihar Kebbi gidana ce, kuma ina son jihar Kebbi, kuma ina son ci gaban jihar Kebbi. Ya ce ni ce baba, to don Allah ka yi haƙuri, ina tambaya. Missa kaka son ci gaban jihar Kebbi? Ya ce domin gwamnan ku.
Allahu akbar.
Da kuma mai martaba sarkin Gwandu Muhammadu Iliyasu Bashir. Ya ce kaga waɗanga mutum biyu, alherinsu da son ci gaban matasa da suka yi, da son ci gaban al'umma, wallahi ina son irin su jajirtacci. Don haka kada ka je wurin kowa, kada ka kashe ko naira, ka bari komi ka buƙata zan yi, domin in tabbatar da in Allah ya yarda wannan damben ya tsaya, ka tsayu da ƙawawunka.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah baba, Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
So irin wanda ya kawo irin waɗanga al'amurra na ci gaban al'umma, ba ni ba, al'umma ne aka kawo mu ci gaba, domin al'umma ke da ra'ayi da wannan abin.
Wannan gaskiya ne.
Da kuma kishi. Yasa wannan bawan Allah ya yi tattaki tun daga Sokoto, ka dibi motocin da ya ɗauko, ka dibi jama'ar da ya ɗauko, ka duk hotel ɗin da ka ga ɗan dambe a jihar ga, ni ɗan Tambuwal ya ba kuɗi ni biya, kuma ni ke biya. A hotel guda abin da muke biya naira 150,000. Hotel guda abin da muke biya naira 61,000. Hotel guda abin da muke biya naira 80,000. Kullum sahiya ni yake ba kuɗi in ba sakatare na, in ce sakatare ka je ka biya mutane. Sannan 'yan dambe na da a gidana waɗanda ya iske, shi ke ba ni kuɗi cikin jiki ne ya ce a je a biya su.
A ba su kuɗin abinci da wurin kwana.
A ba su kuɗin abinci, a ba su wurin kwana, don ni wallahi ban ba su wurin kwana ba. Saboda tun ina iya ba su wurin kwana, an kai hagen ban iya ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma su kuma suna so na. Sun tsaye Ko da ban da za su tsaya.
Sun riƙe ma amana. Za su tsaya, wannan gaskiya ne.
Cikin gidan dambe ga hili wallahi 'yan dambe ka kwana saboda soyayya. Abin da nake yi gidan damben ga a halin da ake ciki kamin an Tambuwal ya taho, naira 8,000, naira 7,000, naira 10,000.
8,000 na mi?
8,000 nake yi gidan dambe na gate, 10,000, 20,000.
Na gate.
In na yi ciniki highest ɗin naira 30,000.
Wallahi sai na je cikin gari da ni da sakatare na mu nemi kuɗi 20,000, 30,000, 40,000 kullum sahiya yau wata 2. Wallahi mu cika kuɗin dambe. In ba gaskiya ba ne, yan dambe na nan, makiɗa na nan. Kai daga ƙarshe makiɗi yaran shi suka taso za su bar gidan dambe.
Za su yayi sun yi bori za
Sun yi bori za su bari saboda ban iya biyan su.
Inna lillahi.
Da ni da sakatare na. Makiɗin nan ya kira ni ya ce min, wani, ni ce in ka ruwa min asiri, ga ₦100,000 in baka aro, ka je ka ba yarana ka ce ka biya su kuɗin wanga wata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka wannan makiɗin ya yi mini.
Da kai ne ya ranta ma kuɗi an ka biya yara ne.
Da kai ne akan Ganin cewa wahalar da ni ta wuce misali.
Kuma yana ganin in ya kwashi kaya ne ka shiga cikin gwangwan.
Yana ganin in ya kwashi kaya na Na shiga yanayi, ba komai ya tausaya min ba, bashi ɗai wanda aka biya ta da ni da sakatare na.
In ka bar damben nan ana ruhin ka.
In ni bar damben na abin yana wuce misali.
Wallahi ana ruhe ka.
Ni kuma na ɗauki cewa zai wuce ɗaya kawai, kuma na ɗauki cewa Lokaci ne.
Na Lokaci ne.
Kuma na dangana ga Allah.
Wallahi gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ni sai shi sai Allah. Wallahi in ba da na faɗi maganar gaba duk jihar Kebbi, in ba da ni da sakatare na ba, da wani mutum guda wanda bai kamata in waɗi suna ne ba, dattijo ne, uba ne. Wallahi shi ni sa ya je wuri ne ya karɓo wannan kuɗin ₦100,000, ya kira yara ne ya ba su. Alhamdulillahi, muna kira ga al'ummar jihar Kebbi su yi godiya ga ɗan Tambuwal da irin jajircewa da ya muna.
Ƙaro mu koma kan maganar shi wancan, kusan in ce ka ce rashin sani shi ya jawo duk abin da ya faru tsakanin ne da shi da wato Tambuwal. Kun ɗauki wani mataki na sulhunta su ko ku a wani mataki kun ka ɗauki don kada shi wani ya zo ya ka sake maimaita muku kwatankwacin abin da shi ya yi muku?
Lallai ina tabbata maka wannan abin da ya faru, mun ɗauki matakin da mutane ba su yi tunani ba.
Na sasanta su tsakaninsu ko?
Na kure da ya yi, kuma mu ba mu ɗauki cewa wanga abin da ya kure ba ne.
So, ba ku ɗauka shi kuskure saboda tsakaninsu babu wanda ya san wani.
Ba za mu ɗauke shi- Ba za mu ɗauke shi kuskure ba, saboda abin da ya sa ni hito in haɗa ma duniya ba za mu ɗauke shi kure ba. Alai Sule masoyina ne.
Wannan gaskiya ne.
Yana taimaka mini.
Kuma yana ba da gudunmuwa sosai ga harkar dambe.
Yana ba da gudunmuwa sosai ga harkar damben ga na jihar Kebbi. Ya kira ni ya ce mini ga abin da ɗan Tamboli ya yi mishi. Na ce mishi, Alayhi Sule ya ce in ni ce kai da kanka ka sa dukiyarka ga wannan lalura da nake yi, kana son ta, ina son ta, dukiyarka kana sa ta, kana kawo mutane.
Haka.
Na ce ka tsaya, ka yi haƙuri, saboda ɗan Tambuwal baƙo ne, bai san ka ba, sannan kai kana son ci gabana, kana son ci gaban jihar Kebbi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Don haka yau ko da ɗan Tambuwal ya riƙe ka ya kece ma tuwahi, ka ɗauki cewa ya yi ma hakanan cikin rashin sani, kuma ya yi ma hakanan matsayi ne na baƙonka, baƙonka annabinka ne. Don haka ya kira ni ga waya ni faɗa mishi do Allah shi ya haƙuri.
Kwarai da gaske.
Bai san shi ba, bai san shi ba, ya yi haƙuri, saboda kana son ci gaban abin ga, ina son ci gaban abin ga, ban da ƙarfi, an zo a taimaka mini. Idan ka yi faɗa to kaga gobe in wani na son ya taimaka mini ba zai zo ba, don ya san in ya zo shi ma haka za a yi mishi. To ka ji dalilin da yasa na ce wannan abin ba kure ba ne, saboda tun da ni roƙe shi kuma ya san halin da nake ciki, shi karan kai ne, ka tambaye shi nawa ya ka biya ta. Har yanzu akwai sauran balance ɗin kuɗin da ya ka biya ta, 15,000, naira 15,000. So ashe ko tun da an kawo abin ci gaba, kamata ya yi shi kama mini.
Ya karɓe shi hannu bibbiyu.
Nasarar mu rashin nasara ta ce, kuma rashin nasarar mu rashin ci gaban jihar Kebbi ne. Mu ha muna son ci gaban jihar Kebbi ne, muna kishin jihar Kebbi ne, muna kishin wannan abin da aka kawo muna na ci gaba. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kebbi su yi taka tsantsan ga irin kalamai waɗanda an na ɓatanci Ga wani.
ga wani.
Wallahi musamman bako irin wanga.
Musamman irin wanga abu yana ɓata sunan jihar Kebbi.
Wannan gaskiya ne, Sama'ila.
Tsakani da Allah muka magana, magana gada nika huɗu, in akwai kure gare ta wani ya hito ya yi min gyara, dan adam ajizi ne.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda bai wuce kure ba.
To ba ku yi mashi uzuri kasancewa shi ma dan adam ne ya yi kuskure ga magana da yake da ka ce baka ɗauki kuskure ba, to me yasa ba ku ɗauki matakin haɗa su wuri guda ku sasanta su ba?
Abinda azzahina Ya ka san Alayhi Sule in ya husata ba zai tsaya ya saurara ba. Alhaji, idan ba mu hito mun ka faɗi gaskiya ba, an haife mu, mun haihuwa. Alhaji, yana da kyau duk abin da ya faru a rayuwa mu tsaya mu faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Kada mu ji tsoron wani, kada mu ji tsoron wai wani na da arziki ko wani na iya sa a yi maka kaza ko wani bai koma yi maka kaza. Ba wanda wani mahaluki wanda ka iya ma wani abin da Allah.
Wallahi Allah ɗaya ka iya sosai.
Alhaji, ka tambi jihar Kebbi, ni gani na yi lokacin da nika ba wani mota kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan na yi lokacin da nika ba wani mashin, akalla mashin ɗin da ni basuwa gwamnati ɗakin gari shekara 8 ya yi mashin 100 wannan na raba ma al'umma.
Kyauta.
Kyauta.
Yau kuma ka koma Kai ma kana buƙatar mashin yanzu.
Babu ko kwabo. Nawa mutane taimako na sana'a.
Kai ƙaro.
Nawa mutane taimako na abubuwa waɗanda bai kamata in kai abu don Allah ka haɗi ba.
Ƙaro da cikin wani yanayi jama'a.
Amma yanzu an gamu da na husata bisa ga abin da Alayhi Sule ya yi, matsayi ne na masoyina wanda duk zai ji maganar ga ya yi min jojin saboda Allah da Annabi ya yi mini adalci bisa ga abin da ya yi.
Abin da shi Sule ya yi ma. Ya adalci.
An zo a taimake ni, a taimaki jihar Kebbi. Jihar Kebbi jiha ce ta zama lafiya. Jihar Kebbi jiha ce ta al'umma. Mi kawo wani ƙazahi?
Gaskiya ba.
Mi kawo wani abu wanda bai cancanta ba? Tun da na roƙe ka, ka ce mini kayi, bai kamata kuma ka yi wani abu. Akwai abin da ban haɗi ba.
Akwai maganganu duka duniya ta ji waɗannan maganganun da ya yi waɗanda ba su ba su sauraruwa.
Muna kira ga al'ummar jihar Kebbi. Do Allah, kowa ya san gwamnan mu da son zaman lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Kowa ya san gwamnan mu da adalci.
Kuma mutanen jihar Kebbi jakadun jihar Kebbi ne.
Kowa ya san mutanen jihar Kebbi jakadun jihar Kebbi ne.
Wannan haka shike.
Do Allah mu tsaya mu zanka kamanta gaskiya. Mu tsaya mu ji tsoron Allah.
Wannan haka shike.
Kowa ya san wa Sama'ila Ƙaru jihar Kebbi.
Shege ya san ka mai uba
Kowa ya san ni ba ɓace nake ba.
Ba ɓatacce kake ba.
Kowa ya san ni a jihar Kebbi.
Wannan haka shike Ƙaro.
Sanin kowa ne, sanin kowa ne Sama'ila Ƙaro ɗan bangar siyasa ne a jihar Kebbi.
Wallahi tallahi.
Amma saboda adalci na mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya ce Sama'ila duk ɗan bangan da a jihar Kebbi wanda a ɗan talakawa yau ya zo, in sun kai su 1000 su duka aje a rubuta su matsayinsu mai bani shawara a jihar Kebbi, kuma a ba kowa ofa, kuma kowa duk wata a biya shi. Alhaji, wannan ba ƙaramin tunani ba ne, wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
To, madalla.
Mai girma gwamna ya yi tunani, Allah ya saka mishi da alheri.
Ya yi tunani Ubangiji Allah ya sa shi gama da duniya lahiya.
Amin, amin.
To Ƙaro, mun gode da ka ba mu lokaci kai yawan ga jawabi, kuma muna fatan masu zuwa gidan dambe da Allah a riƙa sa fahimta ga abin da ya kawo shi Tambuwal da manufar da yake so ya cimma ta taimaka ma wannan dan uwa nashi, a taimaka musu wajen cimma wannan gurin da suke son su cimma. A madadin masu ɗaukan mu hoto yanzu, musamman Zurƙanaini Shehu Kajiji, sai ni Al'amin da na shirya na gabatar da wannan shiri nake cewa ku huta lafiya, kuma ku shigo ƙarhe 4:30 yau za a fara dambe tun daga ƙarhe 4:30 har zuwa wato in duhu ya sauka. Akwai dambe guda uku da za a fafata yau: Bahagon Ramadan da Garkuwar Kurma, akwai kuma Dogon Messi da shi da Shagon Jango, haka zalika akwai dambe tsakanin Makel Dogon Ɗan Tagaye da shi da wato Bahagon Umaru. Muna fatan za ku zo ku ba da naira dubu dubu ɗinku ku shiga cikin lahiya da salama, ku huta lafiya.